Cikin jikina ya kai wata 7, ya za na yi na haifa ba tare da sanin 'yan gidanmu ba? Story time. Ba labarina ba ne. Ta ce tun lokacin da na ɗauki wannan cikin da na sani ciki ne da ni a wata na ɗaya. Na yi yunƙurin na zubar da wannan cikin, amma abun ya ci tura. Na sha magunguna bai fita ba. Na tafi an min na asibiti, shi ma bai fita ba. Allura ma na yi bai fita ba. Sannan duk wannan abubuwan da nake ba ƙaramin zubar da jini nake yi ba. Amma abun nan ya ci tura. Duk gidanmu babu wanda ya san halin da nake ciki. Da aka ga dai ina ta zuban jini, na ce musu infection ne ya kama ni, tunda ba sa ganin ina yin sallah. Kawai abin da mahaifiyana ta tambaye ni kenan, me yasa ba kya sallah? Na ce mata ina al'ada ne. Bayan na sanar da ita haka, bayan kwana 2 ta sake tambaya na ban gama ba ne, na ce mata yana min yawo ne. Daga baya na zo na ci gaba da yin sallah na da jini na. Tun daga nan mahaifiyana bata sake lura da komai ba. Sannan idan lokacin al'ada na ya zo, sai in ƙaurace ma yin sallah, amma ba a san da cewa ciki ne ke ɗauke da ni ba. Bayan yana wata na biyu na yi yunƙurin zubar da shi, bai fita ba, na uku ma haka, na huɗu ma haka, duk yanda zan yi bai fita ba. Daga ƙarshe ma likita ya ce da ni da ƙawata akan cewa idan na sake yunƙurin fitar da cikin nan, ko ni na rasa raina ko kuma na sha da ƙyar, amma cikin nan ba fita zai yi ba. Idan kuma ya fita ma zan iya rasa mahaifana. Haka ya sa na haƙura ba don ina so ba. Na yi baƙin ciki, na yi da na sanin abin da ya faru. Duk da cewa ni ba mai biye-biyen maza ba ne, amma wannan ya zama ƙaddara na ne. A gidanmu kuma na samu ciki. Amma kuma babu yanda zan gaya wa kowa saboda iyayena mutane ne masu zafi. Mahaifina yana da zafi sosai, ba zai saurare ni ba. Mahaifiyana kila za ta iya saurara ta, duk da ita ma tana da zafi, amma na san dai na riga da na shiga huƙuba. Ban san ya zan yi ba, ga cikin nan ya kai wata 7, kuma ban san ina zan je na haife shi ba tare da wani ya sani ba. Idan na haifa, ya zan yi da ɗan nan ko ƴar da zan haifa? Domin kuwa ni a yanzu dai tunda na yi renon cikin nan ba na son na yarda ɗana ko ƴana. Kamar yadda na ga mutane suna ta yadda ‘ya'yansu ana bidiyo ana tsine musu. Ni dai ina jin son ɗan da zan haifa ko ‘yar da zan haifa, tunda har na yi renon ciki wata 7. Nakan tafi duba lafiyan cikina, amma ba a garinmu ba, nakan tafi wani gari ne kusa da namu inda ba a sani ba na je a duba lafiyana. Sannan wanda ya min cikin nan ba kowa ba ne face ƙanin mahaifina, amma bai taɓa yin aure ba. Bayan ya zo gidanmu da wasu kwanaki, irin dai ina kawuna kawuna, sannan yana ja na a jiki. Ya aka yi ya aka yi har ya min fyaɗe wanda ba zan iya ba da labari ba, kila sai nan gaba. Daga fyaɗen nan ne shine na rasa al'ada na, haka ya nuna min ina da ciki. Ƙawata ɗaya ce kawai wacce ta san da wannan abun, sannan tana tare da ni, tana bani duk wani gudumawa da ya kamata. Sannan ko idan zan tafi wannan duba cikina, wato antenatal, ita tare da ita muke zuwa, ta raka ni mu je mu dawo. Na san bata faɗa ma kowa ba tunda maganan nan bai fito duniya ba. Sannan gidansu ita ma ba shi da nisa da gidanmu. Hasali ma idan zan je da ita nake yin ƙarya in ce zan je gidansu, tunda an san ita ɗin kaɗai ce ƙawata. Yanzu saura wata 3 na haihu, amma ina cikin fargaba, ina cikin tashin hankali. Ƙawana ta ce wata rana na samu na faɗa wa mahaifiyana, akan uwa ce za ta fahimce ni komin yaya, sannan za ta nemi hanyar da za ta rufa min asirina. Amma ban san ya zan yi ba. Ina tsoro ma kar na zo haifan wannan cikin na zo na rasa raina bayan na ɓoye. Sannan kuma ina tsoron na faɗa wa mahaifiyana maganan nan ta kasa jure shi ya bi duniya, sannan mahaifina zai iya korana daga gidanmu. Don Allah ku bani shawara idan akwai yanda zan yi. Ƙawata ta ce ko idan na haifa na kai ɗan gidan marayu a rene shi, in ya so na dinga zuwa ina ziyaran shi akai-akai. Amma still shi ma hakan ina ganin idan na yi wani abun ne zai jawo cece-kuce. Ban san ya zan yi ba, ku bani shawara ya zan yi na haifi wannan cikin da yake jikina. Kar ku manta na ce muku ina son abin da zan haifa, duk da cewa ba da son raina haka ya faru ba, sannan tunda na iya haƙuri na reni cikin nan, ina son abin da zan haifa. Kawai yanda zan ɓillo wa iyayena ne, tun ma mahaifiyana. Domin ƙawana ta ce idan har na samu na convincing mahaifiyana to zai zo min da sauƙi, ko da mahaifina zai yi fushi, mahaifiyana za ta iya calming ɗin shi. Don Allah ku bani shawara, ina cikin tashin hankali. Zan kasance a comment section. Beauty Boss, don Allah ki ɓoye sunana.
Ya Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Ya Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Wannan abun da kika yi ba da son ranki ba ne. Kamar yadda ƙawanki ta baki shawara, baki da wani bango, baki da wata jigo da ta wuci mahaifiyanki. Ita uwa ce, ba za ta jima tana fushi da ‘yarta ba. Gwara tun yanzu da yake wata 7, ki zauna da ita, maybe in babu kowa a gida, ko kuma ki sanar da ita da cewa kina son magana da ita ta sirri tsakaninki da ita. Sannan ki zauna ki sanar da ita duk abin da yake faruwa. Ita ce wacce za ta fi rufa miki asiri. Duk da ƙawanki tana rufa miki asiri yanzu, kar ki zo haihuwa, kamar yadda kika faɗa, wani abu ya faru, dole ƙawanki guduwa za ta yi saboda ba za ta so sunanta ya fito akan wannan abun ba. Amma idan mahaifiyanki ta sani, komai zai zo da sauƙi. Kila ma mahaifinki da kike tsoron wani abu ya fahimce ki ma fiye da kowa. Sannan ina miki fata Allah ya sauke ki lafiya, tunda har kika yi tunanin ba kya son ki yadda ɗanki kamar yadda wasu suke yi ko ki kashe, ai kin yi tunani mai kyau. Allah ya sauke ki lafiya, kuma ina miki fatan alkhairi, Allah ya kawo miki mafita. Jama'a, don Allah don Annabi ku bata shawara, wannan labarin ya sa jikina ya yi sanyi. Ku bata shawara don Allah don Annabi. Shin ta faɗa wa mahaifiyanta halin da ake ciki, ko kuma ta je ta haifi wannan cikin ba tare da sanin kowa a gidansu ba? Sannan idan ta haifa ta kai gidan marayu ko ya za ta yi? Dole sai gidan marayu idan ta haifa ba tare da sanin kowa ba. Amma don Allah bari mu ji ra'ayinku. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka wuce, ta riga da ta yi da na sanin abin da ta aikata. Don haka you don't need to remind her abin da ya faru. Wannan kaddaranta ne, zai iya faruwa da kowa. Ko ni, ko ku, ko wani. Ba ma fatan haka, shi yasa muke addu'a kullum Allah da mummunan ƙaddara, domin wannan mummunan ƙaddara ne. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya baki ikon cinye wannan jarabawan. Ku bata shawara don Allah. Idan kana da labari ko kina da labari, za ka iya magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko ka magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Kar ku manta ku yi subscribing akan channel ɗinmu na YouTube, link on my bio. Sannan ga sunayen sauran pejin mu zan sa muku akan screen ɗin nan guda uku. Don Allah ku bibiye mu a can. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari kowane iri ne, ka zo DM ɗina. Kar ku manta, wannan labarin da nake bayarwa ba labari na ba ne. Labarin wasu mabiyana ne da kuma wasu wanda suke son duniya ta san labarinsu. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.